Komai rashin adalcinka, komai ƙiyayyarka, ka san waɗannan su ne masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan fuskoki masu daraja su ne masoya manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Tunda aka zauna a nan, daga wadda ya fara har zuwa shugaban majalisar malamai na ƙarshe, me ake magana? Ƙala Allahu, ƙala Rasulullah. Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Amma idan majalisa ce irin ta 'yan bidi'a, in an yi sa'a a samu faɗin Allah sau ɗaya, amma mafi yawan labarin shehinai ne da waliyai da mafarki da kaza da kaza da kaza. Haka ne ko ba haka ba? Mun yi musu adalci, abinda suke kai kenan. Amma kuma sai su riƙa tuhumar mu da ƙiyayya ga manzon Allah. Duk wanda ya tuhume mu da ƙin manzon Allah, Allah ya isa. Wallahi mu ne masoya manzon Allah, wallahi mu ne masu kare manzon Allah. Saboda haka ya ishi aya. Ina fata malaman sunna ku ci gaba da buɗe darussa daban-daban na ƙara karantar da mutane yadda ake soyayyen manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yadda ake ƙaunar manzon Allah, mutane su gane waye manzon Allah, su gane darajarsa, kuma a tsaya wurin kore duk wani ƙarya da wasu karamomi da waɗansu labarin da aka bayar wa manzon Allah wanda ba haka ba.